Kaɗan daga cikin shirin Zo Mu Zauna na sati mai zuwa.
Besiya dai?
Lafiya lau.
Wai bacci zaki?
Ba bacci zan yi ba.
Ok. To ina ganin bari na je fridge ɗinki, na san akwai chocolate, za a samu kuma lemu masu sanyi, bari na ɗauko, kin san ana kallo haka it's too boring.
A'a, kaga bari in je ni da kaina saboda kasan doctor ta ce in dinga motsa jiki.
Antin Madina, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, babu komai. To ya kike, ya hanya, ya mutan gidan?
Wallahi lafiya ƙalau. Ina ta zuci zucin zan zo, kin ga wallahi ban samu na shigo gidan ba sai yau.
Wato ke makircin naki ma yana nema ya wuce gona da iri. Tsaban makirci, kin karɓe gidan, kin karɓe mijin, yanzu ƴan uwan nawa ma so kike sai kin karɓe su? Ke kuma kin zo guri na ban ma sani ba. Sai dai kawai na zo na tarar da ke kina fira da kishiyata cikin nishaɗi. Oke, to ko ma zagi na kuke.
Da hankalinki, ba zagin ki muke yi ba. Ni a tunanina ƙanwarki kamar ƙanwata ce. Yanzu sai Jamila ta zo gidan nan ba nan sai in ce ta koma. Amma ki yi haƙuri idan abin da na yi bai miki daɗi ba. Allah ya baki haƙuri. Jamila, ki gaida gida, ni zan koma ciki.
Don Allah ki yi haƙuri, Antin Madina.
La, kar ki damu, babu komai.
Ai dole ta shiga ran mijinku. Don Allah ji ba abin da kika zo kika yi. Ai wallahi ko da a ce ni ce a matsayinsa, sai na fi son tafiye da ke.
Zo Mu Zauna.